Sai kuma al-khushu'u, kwalama, sa rai, ar-ragabatu kenan. Shi ne suke cewa mahabbatul wusul, ƙaunar saduwa, ila shay'il mahbub, zuwa ga abin da kake so, shine ar-ragabatu. Ar-ragib ana cewa ragibtu ilaihi, ragibtu fihi, ragibtu anhu. Ragibtu anhu, ina kyamarsa. Ragibtu ilaihi, ina fatan saduwa da shi. Ragibtu fihi, ina ƙaunarsa. Man ragiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Yasa shi yana zuwa wa may yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Ba mai kyamar addinin Annabi Ibrahim sai wanda ya wawantar da kansa. Yace aragibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu kai mai kyamar gumakanmu ne Ibrahim. Inna ilallahi raghibun wa yad'una na ragaban wa rahaba. Daka fata da kwaɗayi shi ake kira ar-ragabatu. War rahabatu, ar-rahabatu kuma firgita. Daga naka samo irhab, terrorism, terrorism. Arhaba ku kenan, ya firgita shi, ya razana shi, ya tsorata shi. Turhibuna bihi aduwallah. In ka duba fassarar turanci zaka ga firgitawa shine terrorism, terrorism da ake cewa yan ta'adda, ma'ana masu tsorata mutum, fir a firgita ka fita da gudu. To shi yasa malamai suka ce shi al-irhab akwai al-irhabul Mahmud, akwai al-irhab al-mazmum. Akwai firgitawa mai kyau, akwai firgitawa mara kyau. Ka firgita makiya Allah, wannan daidai ne, ibada ce. Ka firgita masoya Allah kuma wannan bai dace ba. Shi yasa Allah yake turhibuna bihi aduwallah, ba auliya Allah ba. Zaka ji abin da zaka ya firgita aduwallah ya zama ibada, amma wanda zaka ya firgita masoyan Allah kuma wannan ya zama saban Allah. Shine ma'anan ar-rahbatu, al-khawf al-muthmir lil harb min al-makhuf, tsoron da zai san kaga khawfun ne kenan maqarunin bi amalin, makhafatun ma'a taharruzin wa irtiradin. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, turhibuna bihi aduwallah wa aduwakum wa iyaya farhabun. Ni kadai za ku firgita da shi, inji Allah, ku firgita da ni. Wal khushu', sai kuma al khushu', an ce wani yana da khushu'i, me kenan? Yana da kankan da kai. Az-zullu wat tamaqulu li azmati Allah ta'ala, kankan da kai da kwantar da kai da kaskan da kai ga girman Allah. Kaka dinga takama, kana fankama, kana burin kasa, kana horuwa. Kada mutum ya dinga takama da fankama da jiji da kai da nuna isa da burin ƙasa da taku ɗaiɗe, ana kallon kafaɗu biyu, sani ya isfe, saboda kana takama, kana fankama, kana nuna isa, so da Allah ya baka kuɗi ko ya baka mulki ko ya baka ilimi ko ya baka kyau ko ya baka fasaha ko ya baka dabara, sai Allah ya kaskanta ka. Wanda ya kankan da kai ga Allah sai Allah ya ɗaukaka shi, wanda ya nuna takama ga Allah sai Allah ya sauke shi. Bi haythu yastaslimu liqada'ihi al-kauni wa shar'i, yadda mutum zai kwantar da kai ga hukuncin Allah na shari'a da kuma hukuncin Allah kauni. Shine Allah ya ce wa kanu lana khashi'ina, sun kasance masu kankan da kai ne a gare mu. Wa yaziduhum khushu'a, yana ƙara musu kankan da kai da kwantar da kai da nuna ganin girman Allah. Allazina hum fi salatihim khashi'una. Wal khashiyatu, al khashiyatu shi ma tsoro ne, amma ya shubuhu ta'zimun, jin tsoron abu tare da girmama shi. Kusa akwai tsoro mai sa ka guji abu, akwai kuma tsoro mai sa ka kusanci abu.
Ilaika anabna wa ilaika almasir take. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus sala. Kuna masu komawa ga Allah, kuma kuna masu jin tsoron Allah, kuma kuna masu tsayar da sallah. Al-isti'anatu, sai kuma al-isti'anatu neman taimakon Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Malamai suka ce isti'ana ibada ce ko ba ibada bace? To me yasa aka ware ta daga cikin ibada? Ce iyyaka na'budu, ai na'budu isti'ana ta shiga ciki, gare ka muke bauta. Isti'ana bauta ce ko ba bauta bace? To me yasa aka ware ta kuma wa iyyaka nasta'inu, gare ka muke bauta ko muke neman taimako? Shi neman taimakon ba ibada ba ne, me yasa aka ware shi? Ibnu Qayyim ya ce saboda mutane sun kasu huɗu. Akwai wanda yake bautawa Allah amma baya neman taimakon Allah. Akwai wanda yake neman Allah ya taimaka masa amma baya bauta Allah kuma. Akwai kuma wanda yana bauta Allah yana neman taimakon Allah amma neman taimakon ya fi ƙarfi. Akwai wanda yana bauta Allah yana neman taimakon Allah amma bautar wani ya iya ruwa kace da Allah taimakon nika riƙe ni, wannan taimakon na ibada ne? Ba na ibada ba ne, saboda gashi hayyun hadirun qadirun, yana da rai yana nan kuma yana halarci, sai kama hannunka, da Allah taimaka ka jawo min wancan abun, taimaka da Allah ka ɗaukan takalmin can saboda kana kusa da shi, kuma in ka tashi zaka iya ɗaukowa. Amma nace taimaka ka ɗaukaka darajata, wannan ya zo ne ya zama na ibada. In na gaya mutum wannan ko na gaya aljani ko na gaya mala'ika, to ya zama shirka. Akwai kuma taimako na ihana, niyan wulaƙanta mutum. Mutumin da baya iya tashi yana zaune gurgu ne, sai ka ce da Allah tashi ka kunna mana fankan nan. Kaga wannan izgili ne ko? Izgili ne wannan, ba neman taimako ba ne. Da aka taimakon da aka yi shi Allah subhanahu wata'ala yake azabtar da wanda ya shi. Al-isti'anatu bil a'mal wal ahwal al mahbuba ila Allah ta'ala, wasta'inu bis sabri was sala. Ko neman taimako da wasu ayyuka da za su kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, shi ma ana kiransa isti'ana, talabul aun. Al-isti'anatu billah al-mutadammina li kamal adh-dhull min al-'abd li rabbih wa tafwid al-amr ilayhi wal i'timad kifayatihi. Al-isti'anatu bi makhluqin, neman taimako da halitta akan abin da halittan zai iya, wannan isti'ana ce ta ɗabi'a. Ba a hana mutum ka nemi taimako na mutumin da zai iya ba. Dan Allah taimaka min nan da ₦10, ibada ce wannan? Taimaka min da Allah ka warkar da ni daga rashin lafiya, ya zo me bambancin kaɗan ne, amma wannan halal, wannan kafirci. Ya abin nan yanzu mutum zai faɗi ya kirawo shehi, shehin fa baya nan, yana can kabarinsa, ko baka san ma me yake faruwa a kabarin ba, an yafe masa ko ba yafe masa ba. Domin Shehu Usman dan Fodiyo ya ce duk mutumin da ya mutu in ba annabi ne ya nuna shi ce ma dan aljanna ba, sai dai kai ma fata, amma ba za ka yanke masa aljanna ba. Sai dai kai fata mutumin kirki ne, mutumin tsiya ne a ji masa tsoro, amma yanke zaman aljanna mutum ɗaya ne tak yake da wannan certificate din, kuma baya nan, annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne zai nuna mutum ya ma bushara da aljanna ta tabbata duniya da lahira. Ma duk wanda ba wannan ba, ma wani ya ce zai baka aljanna, gaskiya ya rena ma hankali. Don mas'ala ce ta gaibu, shi aka ya san gaibu cewa za ka yi imani, za ka mutu, za ka amsa tambayar kabari, za a yi maka awo ka haye, za ka shiga aljanna. Wa ya san wannan in ba Allah ba? Shi sa dan Fodiyo ya ce rubba kabarin yuzar sahibuhu finnar. Da yawa akan kai ziyarar kabarin wani amma kai wasu na aljanna wasu na wuta, dan gaibu ne. Ba dama ka ce wannan yana wuta, ba dama ka ce wannan yana aljanna. Sai dai mutum yana abin kirki ne ake cewa mu ne fatan aljanna, in yana abin tsiyafa muna jiye masa tsoron wuta. Amma Abubakar yana ina? Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam basharahu bil jannati, shi kadai ne. Dama ana shiga aljanna ne bil aini wa bil wasfi. Al wasfu a ce inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Da kace duk masu takawa yan aljanna ne. To waye mai takawa? Ka gani, Allah ne ya sani. Amma nuna muayyan ka ce dan aljanna ne ko dan wuta ne, to wannan sai wanda ya mutu tsantsa akan kafirci, wannan ana tabbas dan wuta ne. Wanda kuma ya musulmi ne yana aikata laifi ko yana sabo ya mutu, to ba za a yanke masa aljanna kai tsaye ba, ba za a yanke masa wuta ba. Sai a jiye masa tsoro in yana sabo, sai a yi mafata in yana aikata kirki, ce muna fatan ɗan aikin da yake na kirki. Wal isti'azatu, da kuma neman tsari, neman kariya.
Al-isti'aza ma'khuzun min al-a'udh. Al-a'udh al-iltija'u, neman fakewa, ila al-ghayr wa ta'alluq bihi. Ana cewa aza bihi wa aza minhu. A'udhu billahi minka, na nemi tsarin ka kenan. Shi yasa neman tsari yana da rukunai guda huɗu. Al-musta'izu, mai neman tsarin. Al-musta'azu bihi, wanda za a nemi tsarin da shi. Al-musta'azu minhu, wanda za a nemi tsarin daga gare shi. Sannan al-isti'aza nawa kenan? Mai neman tsari, abin da ake neman tsarin da shi, wanda ake nema ya tsare din, sannan tsarin. Yanzu na ce a'udhu billahi minash shaitani, kun ga na nemi tsarin Allah ya tsare ni daga shaitan. Ni ya sunana? Mai neman tsari. Shi kuma Allah fa, wanda ake neman tsarin sa. Shi kuma shaitan fa, wanda ake neman tsari daga gare shi. Ya tsare Allah ya tsare mu daga shaitan. Kun ga an samu nawa kenan? Uku. Kuma ga isti'aza din, huɗu kenan. Isti'aza neman tsarin, sannan mai neman tsarin, sannan wanda ake neman ya tsare din, sannan wanda ake nema a tsare daga gare shi. Kun ga an samu huɗu kenan. Shi yasa isti'aza ibada ce. Ma'azallah, inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin jabbar. Ni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya rajim. Wa a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'id billah min ash-shaytanir rajim. Sai al-istighatha, neman agaji. Neman agaji, to ku yan agaji, neman agaji. Neman agaji shi ma akwai na ibada, akwai na al'ada. Na ibada, iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Lokacin da kuke neman agajin Allah shine talabul ghaus, neman kariya, neman tsari, neman agaji. Wa huwa al-inqadhu min ash-shiddati wal halaki. Zaka halaka ka nemi a tsare ka. Yanzu ka fada cikin rami ba kowa a gurin, me ya kamata ka ce? Ya Allah ka kare ni, Allah agajin ka, ya Allahumma agisna, ba ruwa. Amma ba ruwa ka fito kana cewa mai wandan ruwa Halilu, mai rawanin ruwa, yau waye Halilu? Shi waye masa? In ka ga mutum da wandan ruwa, da rigar ruwa, da rawanin ruwa, to ruwa ya shanye shi. Wanda ko ruwa ya shanye ya neman fita yake yi. To da ana wannan shirman. Ka san duk maguzanci ne, daga baya da aka yi karatu aka daina. Haka ake yi wa rana in ta rufe mako a fito a yi sallah, ta dinga rana rana buɗe buɗe mu yanka miki ragon wane ne ki sha jini shar. Kaga kafirci, inna lillahi wa inna ilaihi. Amma yanzu kaga da an waye, da haka ake a fita ana mai rawanin ruwa Halilu ka ba wa Halilu ne zai ba mu ruwa mu sha. Ko wa shi na ma ni da kowa wani gare shi. Datu wal halaki. Al istighathatu billah, neman agaji da Allah. Ko mutum ya nemi agaji da matattu, wannan shine shirka. Ka je kan kabarin mutum ka ce shehiwa ne, ina cikin musifa da tashin hankali, a taimaka mu. Shehi abin nan yana kwanta cikin kabari, ba san halin da yake ciki. Amma istighatha bi hayyin qadirin, ce kai ɗaukan jakaccan, kai riƙe ni da Allah, riƙe mun hannuna, ka riƙe yaron nan, kai abin nan zai fada, ku tare. Kaga wannan duk abu ne da dama suna nan kuma za su iya. Shikenan ya zamo al'ada kenan, da na ibada da na al'ada. Sai malai ce to sai kuma azabhu, yanka. Azabhu irhaqur ruhi bi iraqati dami ala wajhin makhsusin, yanka abu jini ya zuba ta wata fuska keɓantacciya. Ibada hawa huɗu ne. Na farko akwai yanka hadaya, na biyu akwai yanka zahaya shine na layya, na uku akwai yanka aƙiƙa na ragon suna. Wannan duk ana yin su ne ta fuskar ibada. Akwai yanka wa baƙi kaji ko agwagi ko zabi su ci, kaga ziyafa.
Sannan akwai yankawa na a ciyau da kullum, shi wannan a yanka da sunan Allah, kada a yanka wani abu sai da sunan Allah, kar kuma a ci abin da ba a yanka shi da sunan Allah subhanahu wata'ala ba. Aka ji abin da aka ɗora wuka a kansa aka kira sunan wani Allah, to ka a ci. Wan nazaru, da kuma bakance. Bakance huwa ilzamul insani nafsahu bi shay'in, mutum ya tila don an ga wani mutum a rana a tsaye ya yi shiru yana ta gumi, sunan Abu Isra'il. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabbai, me ya faru ga wannan? Suka ce ya yi alkawari, ya ci alwashi, ba zai shiga rana ba, ba zai shiga inuwa ba, ba zai zauna ba, ba zai magana ba, kuma azumi yake yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku umarce shi ya yi magana ɗin, ya shiga inuwa, ya cika azuminsa. Ragowa ai duk ba ibada ba ne. Me Allah zai yi da dan ka zauna a rana ga inuwa? Me Allah zai yi da tsayuwarka in ba ibada ba ce? Yace kawai ya cika azumin. Wanda ya bakance zai ba Allah ya bi shi, wanda ya bakance zai saba wa Allah kada ya saba masa. Inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Da haka shi yin bakance ba a so ba, amma in ka yi shi ka cika. Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana liyatawafu bil baitil atiq. Mutum ya alwashi, shine cin alwashi, kace in Allah ya bani kaza zan yi kaza, ko Allah na dora wa kaina abu zan yi shi saboda Allah, to dole ka cika wannan tunda ka dora wa kanka. Duk da ke ba a so mutum ya dinga yin wannan ba, amma in yayi dole ya cika. Dan mafi yawa ma marowata ne suke yin sa. In ba marowaci ba, yaushe zaka sharɗanta wa Allah in ya baka kuɗi za ka yi sallah iri kaza, in bai baka ba za ka yi ba? Ƙara kai ibada kawai ka jira Allah ya biya ka ta wata hanya daban, amma ka a dinga yi. Amma in an yi kuma wajibi a cika shi, ya zama ibada. To ko ba a yin sa ga wani Allah, ka ce na ci alwashi sai na je kabarin shehi wani na yanka kaza, to ka yi shirka. Shi Usman dan Fodiyo diya zuwa tar ana wannan, ya ce duk shirka ne, duk kafirci ne. Ya yaƙi da shi, ya yaƙi masu yin haka, ya kafa gwamnatin musulunci. Allah ya masa rahama. Mala ya kawo su ne a zakkan nau'ukan ibada su 18, 17 kenan. Wa ghairu zalika min anwa'il ibadati, da kuma wani nau'i daban-daban na kashe-kashen ibada, allati amara Allah biha, wacce Allah ya umarni da ita, kulluha lillahi ta'ala, duk ayyita ga Allah kawai. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأن المساجد لله. من يمفسر guda nawa? Guda nawa? Waye riƙe su? Wa annal masajida lillah, fasara ta farko, dukkan ƙasa masallaci ce. Da haka me ya fassara kenan? Wa annal masajida lillah, dukkan ƙasa ta Allah ce. Fala tad'u ma Allahi ahadan, kakku bauta wa kowa a ban ƙasa sai Allah kawai. Fasara ta biyu, dukkan guraren sujjada na Allah ne, da goshi da hanci da tafukan hannu da gwiwoyi da kuma digadigan kafa, kada a sauke su a gaban wani ba Allah ba. Ma'ana ka ayo kowa sujjada kenan. Dukkan masallatai na Allah ne subhanahu wata'ala, ka a shiga cikin masallatan Allah a bauta wani Allah. To wace tafi faɗi a cikin fassarorin nan? Al-ardu kulluha masjidun. Dan ba sai an shigo masallaci ne aka hana bautan wani Allah ba, a waje ma an hana. Faman sarafa minha shay'an li ghayri Allah, wanda ya juyar da ko ya sarrafar da wani abu na bauta ga wani Allah, fa huwa mushrikun kafirun, ya zama mushrikun kafirun, kuma ya hada shirka da kafirci. Dama duk mushriki kafiri ne, ma ba dukkan mushriki ne kafiri ba. Don shi kafiri shine wanda yake bautawa wani Allah kawai. Bauta iri uku ce: ko ka bautawa Allah kawai, ko ka bautawa wani Allah kawai. To wannan musulmi mumini, wannan kafiri tsantsa. To shi wanda ya raba kafa, ya bauta Allah ya bauta wani Allah, shine me? Shine ashraka ma Allah gairahu, ya taranyantar, ya bauta Allah ya bauta wani Allah, to ya aikata shirka kenan. والدليل قوله تعالى: ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Wa man yad'u ma Allah, wanda yake kiran wani ilahan, wani abin bauta ma Allah tare da Allah, ilahan akhara, wani abin bauta daban, ko mutum ne, ko aljani ne, ko mala'ika ne, ko ƙasa ce, ko rai ne, duk abin da kake bauta ba Allah ba, za mu gaya ma asalinsa kuma kawo shi kaji. In mutum ne, ɗan ɗa ne. Qutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa. Shi Allah naka za mu gaya ma ta inda aka halicce shi, ta inda ya fito. Duk wanda ya bauta mutum ya bauta mai mani da digon jini da tsoka da kashi da ɓargo, mai ƙofa tara, kofan ido biyu, kofan kunne biyu, kofan hanci biyu, kofan baki da kuma duburarsa da gabansa, kuma yana bayan gida. Shi yasa da wasu ka bauta Annabi Isa, Allah ya ce kana ya akula na ta'am, da shi da babarsa suna ci, suna cin abinci. In mala'ika kake bauta, daga haske aka yi shi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Ka bauta wa mai bauta wa wani, to me kai ke da ka bauta wa wancan din malaka huta. San asalin sa halitta ne kawai, kai ma halitta ne. To halitta ta bauta halitta, wani ci gaba ka samu? La burhana lahu bihi, ba shi da hujjar yin haka. Wannan shi ake kira sifa kashifa, la mafhuma lahu, ma'ana ba shi da hujja bauta wa nan Allah. Ko ma da yana da hujja da abu ne, ina ma hujjar take ta bauta wa nan Allah? Ba shi da hujjar, ina ma hujjar take tunda babu ita? Fa inna ma hisabuhu inda rabbih, kadai hisabinsa yana ga Allah ta'ala mahaliccinsa, shi zai ma hisabi. In alayka illa al-balagh wa alaina al-hisab. Innahu, yadda lamarin yake da sha'anin, damirul qissa wal bayan wa sha'an, la yuflihu al-kafiruna, kafirai ba za su taɓa rabauta ba. Aya ta ƙarshe cikin suratul mu'minun, aya ta 117. Wa fil hadith addu'a mukhul ibada, addu'a mukhul, amma hadisin da'ifi ne mai mukhu din. Addu'a huwa al-ibada shine sahihi, addu'a huwa al-ibada shine sahihin hadisi, amma mukhu bargon ibada. Wa dalilu qawluhu ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ta'ala mahalicinku ya ce ku kira ni zan amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke yin girman kai ga barin bauta min, sayadkhuluna jahannama, da sannu za su shiga wutar jahannama, dakhirina, suna kaskantattu wulakantattu. Cikin suratul Ghafir aya ta 60. Wa dalilul khawfi qawluhu ta'ala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah ce kar ku ji tsoron su tsoro na ibada, ku ji tsoro na in kun kasance mu'minai. Ali Imran aya ta 175. Wa dalilur raja man kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake fatan gamuwa da Allah mahaliccinsa, fal ya'mal amalan salihan, to yi aiki, aiki mai kyau. Aiki mai kyau kuma wanda ya cika sharadi biyu, ma wafaqa sunna wabtugiya bihi wajhullah, al-ikhlas wal mutaba'a. Wala yushrik, kada ya shirka ahadan wani bi ibadati rabbih, da bautawa Allah mahaliccinsa. Aya ta ƙarshe cikin suratul Kahfi aya ta 110. Wa dalilut tawakkul, dalilin ga Allah kadai za a dogara, dogaro na ibada, qauluhu ta'ala wa 'ala Allahi fatawakkalu, ga Allah kadai za ku dogara in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai. Suratul Ma'ida aya ta 23. Wa qawluhu ta'ala wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbu, wanda ya dogara ga Allah kawai to Allah Wa dalilur ragaba war rahba wal khushu, dalilin waɗannan guda uku, da kwaɗayi, da tsoro, da kankan da kai.
In za ka nemi al'ada ba wanda wani ka nemi Wa dalilin Dalilin neman ka nemi tsarin Allah.
Qauluhu ta'ala Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'ina. Nan annabi Zakariya ne da matarsa da ɗansa. Wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa abti.
A'udhu bi rabbin
Ina neman tsari da Allah mahaliccin mutane daga sharrin mutane duka. Wa dalilul istighatha, dalilin neman agaji, tunda mala ya ce komai ka ya ka dalilin sa, usul salasa wa adullatuha. Qawluhu ta'ala id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum.
Yayin da kuke neman agajin Allah mahaliccinku, sai ya amsa muku. Lokacin yaƙin Badar, sahabbai suka nemi agajin Allah, sai Allah ya agaza musu, yayi ruwa gurin su, yayi tsawon dauri, sannan kuma ya saukar da nutsuwa a kansu. Anni mumiddukum bi alfin min al mala'ika, Allah ya ce zan ƙara muku bataliya 1000 ta sojojin mala'iku. Suratul Anfal aya ta 9. Wa dalilin zabshi, dalilin yanka ma ga Allah kadai za a yi shi. La'ana Allahu man zabaha li ghairillah. Qawluhu ta'ala: qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana min al mushrikina. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwal duniya. Innani hadani rabbi, ni dai Allah ya shiryar da ni. Allah shiryar da mu. Ihdinas siratal mustaqim ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici, dinan addini ne, kiyaman wanda yake wato tsayayye, millata Ibrahim shine tafarkin Annabi Ibrahim, hanifan wanda ya kaucewa shirka ya bi hanyar tauhidi. Wa ma kana minal mushrikin, baya cikin mushrikai. Qul inna salati, kace da sallata, wa nusuki da yankana, wa mahayaya da rayuwata, wa mamati da mutuwata, lillahi rabbil alamin, zan gudanar da su ga Allah makagin halittu ga baki ɗaya, wanda yake renan su ke kula da su. La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya a cikin rayuwata da mutuwata. Suratul An'ami aya tun daga ta 161 zuwa ta 162. Wa minhum man zabaha li ghayri Allah, Allah ya tsinewa, ba wai zai tsinewa ba, an riga ma an tsinewa mutum. Da kaga mai yanka wani abu ga Allah, ga wani Allah, tsinanne sunansa, saboda hadisin ta yi la'ana. La'ana fi'lun madin mabniyun ala al-fath, wasmul jalala fa'ilun marfu'un man maf'ulun bihi mabniyun ala sukun fi mahalli nasb. Allah ya tsine wa man zabaha. Shi zabaha li ghayri Allah iri biyu ne, ko wanda zai ɗora wuka ce da sunan wani sai yanka, bismil masai ko bismil shek ko bismil waye yanka. Akwai kuma wanda da sunan Allah zai yanka, amma sai ya je gindin kabarin, wai shehin za a yankawa, hadaya ce li shek, za a ce bismillah uhuditu hadha li wani. Wannan ita ce bid'a, kuma yankawa dan shi ya zama shirka. Abin fa sai Allah ya shi nazari. Dalilin bakance da cin alwashi shi ma a cika shi in an yi shi. Qauluhu ta'ala: yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cikawa da bakance kuma suna jin tsoron wata rana da sharrinta mai taratsatsi ne, sai ya shafi kowa sai wanda Allah ya tsare. Suratul Insan aya ta 7. To nan ne muka zo ƙarshen al-aslul awwal, wanda shi ya hada da tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifati. Ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi min ar-rububiyya wal uluhiyya wal asma'i was sifati. Fa Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ba a tambayan wani abu na hadisi. Wannan hadisi duk da malamai sun inganta shi za a fashi, abin da yake nufi la yus'alu bi wajhillah, ba a roƙon wani abu da fuskar Allah sai aljanna. Ma'ana in zaka roƙi wani abu da fuskar Allah ya zama aljanna ne kawai, amma kaka zo ka dinga roƙon mutane ku bani kaza dan girman Allah. Wato abin yana da nauyi, har ma yana cewa wanda ya tambaya da girman Allah ba ku bashi ba, kun aikata laifi. Shi kuma wanda ya tambaya da girman Allah shi kuma yayi laifi. Da girman Allah abu ne mai girma sosai da bai kamata ya zamo abin magiya da neman abu ɗan kankani ba. Aljanna ne abu mai girman da in akwai wani mai shi a iya haɗa shi da girman Allah ya bayar, balle ba wanda take hannunsa. Amma abin da za a baka naira ɗaya dan hagan girman Allah akan naira ɗaya, dan Allah, dan girman Allah ban naira ɗaya, dan fuskar Allah ban naira ɗaya. Ai kaga in ka duba girma ka duba ƙarancin abin sai ka ga ba ma ma'auni ba ne. Eh, to shi yasa wannan Malamai suka ce saboda fuskar Allah tana da girma, ya kamata abin da za a tambaya da ita ya zama abu ne mai girma, ko ba mai wannan abin sai Allah subhanahu wataala. Da aka yi tawassali zuwa ga Allah ya ba da abin da ya mallaka. Ne ce malam, me hikimar jifan shedan? To da na ji suna yin wani magana akan jifan shedan. Annabi Ibrahim lokacin da Allah umarce shi ya yanka ɗansa Annabi Ismail, ya tafi da shi bayan gari zai yanka shi, shedan ya biyo shi yake ce masa, ya kai Ibrahim, hakika mafarkin da kai ba daidai ba ne, kakka kuskura ka yanka ɗanka, wannan mafarki ba gaskiya ba ne. Shine Annabi Ibrahim ya bi shi da abin jifa yana jifansa, shine ya same shi a karo na ɗaya, ya sake biyo Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ƙara jifansa karo na biyu, ya sake biyo Annabi Ibrahim ya jefe shi karo na uku. To ko ina sai da irani, to nan ne aka mai da shi gurin jifa. Da haka ba shedan ne yanzu yake zuwa gurin ya zauna shi da zuriyarsa mai ta kwala ban dutse ba, a Annabi Ibrahim ne yayi, mu ko muke koyi da shi don raya wannan sunnar. Kamar sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ai Hajara ce mahaifiyar Annabi Ismail, wadda asalinta ya ƙasar Masar ce. Lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo su da ɗanta jariri ya aje su a wannan guri, sai ya zama ruwan da ya ba su da abinci ya ƙare, tana buƙatar ruwa babu, sai ta ga wani dutse ne ya fi kusa da ita, sai ta ga ga dutsen Safa ga na Marwa, sai ta hau kan na Safa ɗin ta lalleka tana neman wani ko zai bata ruwa, bata gani ba, sai ta gangaro, akwai kwari tsakanin shi dutsen Safa ɗin da Marwa, da ta zo wajen ramin sai ta ɗaga zaninta ta gangara da gudu, to da wanda zai gangara rami sai yayi da gaske. To yanzu da aka cike ramin sai aka sa alama koren alama gurin za ka ƙara gudu da sauri saurin kana yin Safa da Marwa. Kun ga wannan ai matar Annabi Ibrahim Hajara ce ta fara yi, amma Allah ya sanya yi cikin rukunan aikin haji, don ita ta yi dan neman ruwa, ko muna yi dan neman gafara. Irin Hajar Aswad Annabi ya sumbace shi, da abin nan ya zo Sayyidina Umar ya ce na san kai dutse ne baka iya cutar mutum ko ka amfane shi, in banda na ga Annabi ya sumbace ka ba zan sumbace ka ba. Irin su dawaful qudumi, ana buɗe kafaɗa ɗaya a kuma yi uku da sauri, hudun kuma a yi su a hankali. Shi ma yana da tarihi. Lokacin da sahabbai suka shigo Maka za su yi umarar qada'i wanda aka hana su a sulhu Hudaybiya, shekara mai zuwa za su rama wannan umarar. Sai ya zama kafirai sun ta yada cewa komawar su Maka ya sa yunwa da talauci ya sa sun rame, sun bushe, sun shiga halin kakanikayi. Shine Annabi ya ce a buɗe kwanji, tunda kaga wanda ya taho kallo zai ga kwanjin ka, tunda na hagun yana jikin Ka'aba, to sai aka buɗe kwanji ɗaya kuma ake yi da gudu dan a nuna na farko muna da lafiya, so da mai lafiya shi yake iya gudu. Na biyu ko muna da ƙarfi saboda ga kwanjinmu ya bayyana. Shi yasa abu biyu ba inda ake yin su sai a dawaful qudumi, buɗe kafaɗa ɗaya da kuma yin ukun farko na ɗawafi guda bakwai da gudu. A kawai dawaful quduma ake yi. Amma wani alhajin sai gan ya buɗe kafaɗa ɗaya har a gama hajin kafaɗarsa ɗaya a buɗe, saboda rashin karatu da rashin tambaya. To wannan shine koyi ne da Annabi Ibrahim. Wannan ai magana ta wuce batun cin abinci a sallar babbar sallah, cewa sai an sako daga idi, in mutum yana da hali an yanka abin ragonsa ya ci wani abu daga jiki kafin ya fara cin abinci. Wannan ga wanda zai laye ne, ma kai da baka da abin da zaka laye ai kawai tuwanka ka ci kawai. To abu mai mai da mara mai, idan mutum ya ci abu mai maiko a bakinsa in zai ata da sallah ya kurkure bakinsa, saboda maikon kai zama ya nashe bakin mutum kuma yana karanto Alkur'ani yana fitowa da maiko. Shine hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tsarkake bakunan mu da aswaki dan hanyar Alkur'ani ne, Qur'ani ta nan yake fitowa. Dukkan ana iqama aka zo qad qamatis salatu, me za a ce? Shiru za a yi tunda wani abu bai zo a sunna ba, me za a faɗa? Ko da wancan hadisi da aka kawo Sheikh Albani a cikin Tamamul Minna ya ce isnadin sa bai inganta ba, aqama Allahu wa adamaha, ya ce da'ifi ne hadisin. To kuma abin da za a yi din ibada ne, ita kuma ibada ana bautawa Allah ne da abin da ya inganta, ba da abin da ake shakka akan ingancinsa ba. Eh to misala ma yaqulu al-mu'azzin, ai shine in ya zo kad qamatu salatu hayya ala salat ce la hawla wala quwwata illa billah. Amma in ya zo kad qamatu salatu me za mu ce? Hadisi bai gaya mana me za mu ce ba. Eh to wasu na cewa kwatankwacin, amma dai In ka faɗa hakan ai kamar daidai yake da hayya ala salat. Wasu na ga daidai yake da hayya ala sala, tunda hayya ala sala ba ce ka faɗi hayya ala sala ba, don ka faɗi kad qamatu salatu ai ka sake maimaita abin da ya faɗa. To da can kalmar shahada ce za ku yi tarayya da shi, amma hayya ala sala ya ce ka taho sallah, kai ma ka ce in taho sallah, to me kace kenan? Ka gani shi yasa aka ce ka ce la haula wala quwwata illa billah. Da kace in taho sallah, babu ƙarfi babu dabara sai da ikon Allah ake zuwa sallah din ko? Kaga amsa ta baya. Amma ya ce kad qamatu sala, kace kad qamatu sala, me kace kenan? Abin da ya faɗa ka maimaita. To wannan ya ce yana da iyalai ne mara lafiya, yake so a yi mata addu'a Allah ya bata lafiya. To Allah ya bata lafiya din. Wai wanda yake da ramuwan azumin watan Ramadan bai tashi ramawa ba sai a watan Zulhijja, wai yana da lada biyu da azumin Zulhijja da na ramuwa, in jiwa? Ai ba haka ba ne, ramuwa ramuwa ne, ko a wace rana ka jefa shi, ko da rana Arfa ka jefa shi, to na ramuwan ne ba na Arfa ba ne. Ai na ramuwan na farilla ne, shi kuma na Arfa sunna ne. Ya za a yi kuma a haɗa sunna da farilla ce? To sai ka rasa biyun ma duka. Kamar man samu yawon shakki faqad afa Abul Qasim. Ana gobe Ramadan ya kama ko bai kama, kace bari in niyya in Ramadan din ne ɗaya, in ba Ramadan ba ne na yi nafila ɗaya, to aka ce ba wanda ya cikin biyun. So da haka niyya kawai jazmu ne, sai ka yanke me zaka yi, amma ba a gina niyya akan shakka. Ko ka zaɓi wasu ranaku masu daraja ka ce a cikinsu za ka yi ramuwa don darajar ta haɗu da ramuwa, babu. Ramuwa ma an fi so kai gaggawa ka sauke nauyin da ke kanka, don tayewa ma ba za ka kai lokacin ba, kuma ka mutu da bashin da ka ka biya. Du'a'u ibada da du'a'u mas'ala.
Malam, kamar sallar nafila, bayan ka gama sallar nafila kai addu'a da kuma sallar farilla, lokacin da ka gama azkar, da akwai wani ziyada da za ka yi bayan hayya?
Eh, du'a ita sallar nafila, idan mutum ya gama sallar nafila zai iya ɗaga hannu ya roki Allah wata buƙata, zai iya yin du'a'u mas'ala bayan sallar farilla, sai dai ba ɗaga hannu ba jam'i. Addu'o'in da suka zo bayan sallar farilla sun kai 10 wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. A cikin su akwai du'a'u mas'ala, akwai du'a'u ibada. Mun ce du'a'u mas'ala dama ka roki wata buƙata shine du'a'u mas'ala. Ka kuma yi wani zikiri da yabo ne ga Allah ko kirari ga Allah shine du'a'u ibada. To in kace astaghfirullah astaghfirullah astaghfir Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, me wannan? Du'a ibada. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Mas'ala. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله دعاء إبادة، والحمد لله دعاء إبادة، والله أكبر دعاء إبادة، لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير دعاء إبادة. قل هو الله إنك كرنت دعاء إبادة، falaki du'a ibada, nasi du'a ibada, ayatul kursi du'a ibada. Amma da zarar ka daga hannu ka ce Allah ba ni kaza, ya koma ne mas'ala. Ba dan ba kowace addu'a ce ake daga hannu ba. Akwai addu'an da ake daga hannu, akwai wacce ba sai an daga hannu. Allahumma inni ala zikrika ana daga mata hannu? Astaghfirullah astaghfirullah ana daga ma hannu? To in ka gama nafila shi kuma zaka iya daga hannu ka roki wani abu. Saboda hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim na Anas bin Malik, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai musu ziyara gida wajen mahaifiyarsa. Aka kawo masa wata tabarma, tsohuwa ce ma, aka kaɗe ƙurarta aka shimfiɗa mai yayi sallah. Yace ni da wani maraya muna bayansa, tsohuwar tana bayan mu. Bayan an gama sallar sai wannan gyatuma ta ce ya Rasulullah, ka yi ma ɗana addu'a, tana nufin Anas. Shi kuma ana shekararsa 10 yana aiki a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine dan aiki, amma bai a taba ce masa me yasa kai kaza ko kamar kaza ba. Aiki ne yanci kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah ka ba Anas tsawon rai, Allah ka ba Anas kuɗi, ka ba shi ƴaƴa. Anas yana cikin mutum 16 a duniya da kowa ya ba ƴaƴa 100. Ne ata walad wanda aka haifa ma ƴaƴa 100 su 16 ne a duniya wanda aka sani fa. Wani ba magujan ma sun fi hakan ba a san da shi ba. Eh, shi matan ne suka wuce gona da iri, sai yana da mata 50 ba dole ƴaƴa da yawa ba. To Anas yana daga ciki.
Shi tsawon rai ya dinga matan su mutu a aure su ma su ta haihuwa kuma da jikoki ma wasu aka haɗa lissafin da suka kai 100. Sannan ya yi kuɗi da yawa, ya yi shekaru da yawa, sai da ya haura shekara 100, kuma ya yi kusa 100. Kuma sannan kun san dai an riƙe 'ya'yan ma dai arziki ne. To kun ga addu'a na sallallahu alaihi wasallama ta samu tun a duniya. Kuma ya ce babarsa ita kuma Allah ya sa ta aljanna, ita ce Rumaisa'u, ake mata alkunya da Ummu Sulaimi, ita ce mafiya Anas bin Malik. Shi Malik din shine mijinta na farko, amma shi bai musulunta ba babansa. An shigo ƴaƴan ɗan ya musulunta su biyu ne, da Barra'u bin Malik da Anas bin Malik da ita. Shi ko bai musulunta ba, faɗa haɗa su da wani ya buge shi ya mutu. Wanda ta yi idda sai wani sahabi mai suna Abu Talha shine ya aure ta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sautin sa a filin daga ya fi wa kafirai ciwo akan saran takobi. In ya ɗaga ya kabbara, firgitar da kafirai suke yi ƙara ƙara a sare su da takobi. Allah ba shi murya. Kuma yana cikin bodyguard na Annabi sallallahu alaihi wasallam, su tara, su tara ne bodyguard ɗinsa, su Ka'ab bin Malik suna ciki, su shi su abin nan a Zaid abin nan Abu Ayyub al-Ansari shi ma yana cikin bodyguard na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine, to Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaqa. Subhanakallahumma bihamdik, muna da program yau. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa assalamu alaikum.
Mijinta, duk sanda mijinta ya kawo shawara ta ce a wannan bai dace ba. In ma bai dace ba, ta san hanyar da za ta bi ta nuna masa bai dace din ba, yadda ba za a yi rigima ba. Ita ina ga ya kamata wance da wani a yi musu kaza, ce haba mai gida. Sai ta ce inda akwai kaza da kaza da kaza da kaza, to sai fahimci eh haka ne. Kun ga Ummu Salama da Annabi ya fushi a lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya, ya ce sahabbai ku aski, suka ƙi. Sai shigo gida ransa a bace, ya ce mutane sun halatta, na ba su umarni sun ƙi. Sai ya Rasulullah, ba kin ji suka yi ba, abin da ya faru a Hudaybiya ne ransu ya ɓaci. Da za ka je ka fara aikatawa, in suka ga ka aikata su ma za su aikata. Sai Annabi ya ce wannan shawara ta ki ta yi. Yana zuwa yake wallahi yi min aski. Da suka ga ana wa Annabi aski, kowa sai ya kama yin aski gaba ɗaya. Kun ga ta ce al'umma gaba ki ɗayanta da kalma guda ɗaya. Haka lokacin da Annabi ya firgita da ya ga abin nan a cikin kogo, mala'ika Jibril, ko bala'i ne hakan ka, inna lillahi wa inna ilaihi, ina za mu sa kan mu to yanzu, la haula wala quwwata illa billah, mun shiga uku mun lalace, to yanzu ya za a yi wannan bala'i da ka taro? Da kin ga sai dama ke ce zaki kwantar mar da hankali, to kin sake firgita shi daji. Ainihin 72, lalle mace ta zamo cewa tana damuwa da yanayin ma yadda mijinta zai fita waje. Kamata yake ce to mai gida, wannan shigar ba ta yi mun ba, gaskiya na fito a ganka a waje dai alama ka fita da don akwai mutumin da daga fitowarsa daga gida za ka san yadda matarsa take. Za ka ga ya sa wata hula shuɗiya, wani wando kore, wata yalan hula, ya ɗaura agogon ta baya, takalmin ma ya sa hagu a dama hagu, saboda Allah Allah yake ya gudu. To da ganin wannan kasan cikin gidan ma ba kyau, ba ni tsaye fitowa kansa ko taje shi bai ba, a tsorace, a firgice, a razane, to ya san akwai tashin hankali a gidansa. To in mutum zai fita, ki kwantar masa hankali da Allah, ka fita kana sakin fuska da murmushi, ka ɗauka jima muke a gida. Sannan wannan shigar da kai kayi wani harbu tsaye haka yaka ce an koro ka daga daji. Da Allah yi wata shigar mai kyau, bari in gyara ma, ki ɗauko kun ki taje masa kai, baka ma kana so kenan. Mai ma wallahi akwai matar da ita take shafa mijinta mai, in ya wanka ita take shafa masa mai. Su waɗannan abubuwan kuna ga kamar abun wasa, wallahi mazan ba sai kun je gidan bokaye ba, ba sai kun zo kuna haɗa kafar kaza, a samo kaza baka a yanke kafar ta hagu, a shirya kaza, a shirya kaza, a yi tsafi, a shanya miji ba. Duk shanya mijin nan shirman banza ne, da tsafi da shirka da kafirci, ki mutu ki tafi wuta.